السنة والإسلام والدين بأهل السنة، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 6 ne ga watan Almuharram, hijira ta babba ɗan babba farin jakada annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1444 ko da biyar, wanda ya daidai da 24 ga watan 7 shekara 2023. A daman so in yi magana ba, la'akari da yawan waɗanda suka yi ta turo min matsalar don su ji mai zanci, sannan kuma da na kalli galibin al'ummar mu ta musulunci sai na fahimci akwai rashin adalci dangane da hukuncin da suka yi akan abin da ya faru wajen shi wancan wanda ake kira wancan mawaƙin, wato shi ko Davido ne. Amma dala ina so a saurara min a ji cewa ana jin sautin ba tare da matsala ba. Na ba da minti 1, idan ana ji ba tare da matsala ba, da Allah a faɗa mana cewa ana ji babu ishkali. A duba a gani da Allah, in ana jin muryar babu ishkali sai mu ci gaba. Akwai bayanan da nake so zan yi a kan wannan ita matsala ɗin da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. So akwai wani mawaƙi da aka ce kwanan nan sunansa ko Davido ne, ya yi wata waƙa wanda aka gan shi a saman masallaci da daddumai an shimfiɗa ana rawa. Kusan al'umma sai ta fahimci cewa wani abin da ya cin fuska ne ga addini, izgili ne ga addini. So kafin in yi magana, binciken da na yi ta yi ba mamaki ya zama daidai ko ya zama kuskure. An faɗa min cewa asali ba shi ba ne ma mai waƙar. Akwai wani, bari in binciko sunansa, da aka ce wato haɗaka suka yi, shi ne mai waƙar. Wani wanda ake ce masa wai Ulami Leka Emeka Tayo, wanda aka farinsa da Lagos Olari. An ce min kusan shi ya yi waƙar, shi haɗaka suka yi da shi wancan Davido ɗin, haka dai aka ce min. Sama ina so zan saka waƙar mutane su ganta, in sun ganta sannan sai in biyo sai in yi ta'aliki da ta'aƙibi akan abin da ya faru, haka aka ce mu. So wannan sai a je a bincika saboda tambayoyin da za su biyo baya wanda zan yi akan ita waƙa ɗin. Sannan kuma zan ba da misalai idan ana ganin wannan abincin fuska ne ga addini, to asali suwa suka ɗaure ma wa'innan gindin da har za su yi wa musulunci haka, suwaye suke da wannan ɗaurin gindin? Bari in kunna waƙar, na san dai mafi yawancin mutane sun ganta. So wannan ita ce waƙar da shi wannan mawaƙi ya yi wanda ta tashi ƙura. Kusan dai da zan ga saƙo sai in ga wani sai ma ya tsine mai albarka, ya ce Allah ya tsine masa albarka tukunna, Allah ya wulaƙanta shi, Allah ya masa kaza. So mu kuma ba za mu ce haka ba, sai dai mu ce Allah subhanahu wa ta'ala ya shirye shi, Allah ya haskaka ƙirjinsa zuwa ga musulunci in ba musulmi ba ne. So wannan waƙar da ya kamar yadda kuka ji na faɗa, akwai wani wanda ya ce min ita waƙar nan asali haɗaka aka yi. Akwai wani wanda ake cewa Ulami Leka Emeka Tayo Lagos Olari, wanda aka fi sanin shi da wannan sunan. An ce shi wannan waƙar wannan haɗaka suka yi. Tambayar da nake so al'ummar musulmi mu amsa ta. Abu na farko, shin wannan mawaƙin da shi sunansa ishahara Davido ɗin nan musulmi ne? Amsa ita ce ba musulmi ba ne. Idan ba musulmi ba ne, sai ku bincika ku gani a yankin da ya taso ko yake rayuwa a yanzu, ana iya samun gida ɗaya akwai musulmi akwai wanda ba musulmi, ko family ɗaya ana samu ko ba a samu. Sana abu na uku, Sai al'ummar musulmi ta tambayi kanta, idan ba musulmi ba ne, shin da zai wannan waƙar masallacin nan gina shi don waƙar kawai, ko a'a wasu musulmin ne suka ba shi aron masallacin don yi wannan waƙar? Wannan ita ce tambaya ta uku. Tambaya ta farko na ce musulmi ne? Amsa kowa ya san ba musulmi ba ne in dai wannan ne. Tambaya ta biyu, a yankin da yake rayuwa akwai wata al'umma yanayinsu ana iya samun family akwai musulmi akwai wanda ba musulmi ba ko babu? Idan haka ne, tambaya ta uku, wannan gurin da ya amfani da shi da sunan yin wannan waƙar, za a ga ga lasifika nan alamar cewa masallaci ne. Shin gina masallacin yi don yi wannan waƙar kawai, ko akwai musulmin da suka bashi masallacin don yi wannan waƙar? Tambaya ta huɗu, yadda na ce collaboration ne aka yi da shi da wani, na kira sunan wannan wanda shi kuma aka ce musulmi ne, shin wannan magana haka take ko ba haka take ba? Idan abin da na kawo haka ne, to farko ya kamata mutane su sani asali wanda ba musulmi ba menene matsayinsu dangane da addinin musulunci, musamman idan aka ce abu yana da alaƙa da ainihin wato sallah. A cikin suratul ma'ida, lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya koro zance ya faɗa mana wanda ya kamata mu jibinta da waɗanda bai kamata mu jibince su ba, daga ƙarshe Allah Maɗaukakin sarki sai ya sake mana kashedi, ya ce mana ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, sai ya ce la tattakhidhu alladhina ittakhadhu dinakum huzwan wa la'iba, kakku ku riƙi waɗanda suke riƙon addinin ku abin wasa da izgili. Sai ya ce min alladhina utul kitaba min qablikum, wanda aka ba littafi kafanin ku Yahudu ko Nasara, sannan wal kuffara, da kuma kafiran da ba su da alaka da kowane littafin sama. Sai ya ce wattaqullaha in kuntum mu'minin, ku ji tsoron Allah in dai kuna da imani. Sai ya ce wa idan nadaitum ila salati takazuha huzwan wa la'iba, dama idan sun ji an kira sallah za su riƙe ta abin izgili da yi wa ba'a. Sai ce zalika bi annahum qaumun la ya'qilun, wa'annan mutane ne da ba su da hankali. To tambaya ta biyar da nake so, ni dai mun ta saɓani ma da wani, shin turanci yayi a waƙan nan ko yarbanci yayi? Ni ban gane ba. Da Allah zan ba da minti ɗaya ga wanda suka saurari waƙan nan, zan sake sawa. Ni wallahi ban gane ba, shin wannan waƙan tura, ni dai na ji yana faɗa alhamdulillahi. Idan na saka dan Allah wanda ya ji ko ya gane ko ya ji kafin wannan lokacin, idan turanci yayi, so da Allah ya mana bayani me yake nufi, dan ni ban gane ma turancin ba in turanci yayi. In ko yarbanci yayi, in an samu waɗanda sun gane yarbanci suna jin abin da ya faɗa, wane kalmomi ne ya faɗa a cikin wannan waƙoƙin nashi? Shin da yayi da wannan uslubin, shin kiran sallar ita sallar ɗuɗɗura mata a sharaye a waƙar ko me ya faru? Shi ne abin da nake so, bari sake sawa.
Tálíkà tálíkà tìbí onílé o tálíkà.
To ban sani ba ko na jan kuskure ne wajen jan ayan ɗazu, na ce ban san ko mai na karanta ba. Ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu alladhina ittakhadhu dinakum huzwan min alladhina utul kitaba min qablikum wal kuffara awliya wattaqullaha in kuntum mu'minin wa idha nadaytum ila salati. To wani ya ce yarbanci yayi. To idan a yarbanci yayi waƙan nan, shin menene matsalar? Kalmomin da yayi amfani da su a waƙar an gano cewa ɗuɗɗura wa sallar zagi da musulmi suke yi, ko a'a bayyanar da a wannan surar abin da mutane suke ganin shi'ar ne na addini bai kamata ya wasa da shi ba, ya zo ya wasa da shi. Ina so da Allah a taya ni menene illar a ciki. In har yarbanci yayi, to wanda suke jin yarbanci ya kamata su yi mana bayani wani kalmomi ya amfani da su Inda na ji kaman ya faɗi alhamdulillahi da makamantan irin wannan. Idan ko a'a shi'ar ne, abin da ake gani na addinin ne ya yi wasa da shi, kaman sallah ɗin ana ganin bai kamata ya wasa da ita ba, ita ce matsalar. To wannan shi nake so mu tattauna da ‘yan uwa ɗan ƙaramin lokacin da muke da shi yanzu. Shi nake so mu tattauna yanzu. Shi nake so mu tattauna. Da wannan matsalar ta faru da aka ga wannan, sai hankalin mutane ya tashi, aka yi ta kiraye-kiraye da zage-zage da cewa Allah ya tsine masa albarka, ya ci mutuncin addinin musulunci, mai alfarma sarkin musulmi ya kamata ya kira, ya kamata a ɗauki mataki a kan shi, ya kamata a ƙaurace wa shafinsa na tuta, ya kamata, ya kamata, ya kamata, ya kamata. To amma tambaya, shin idan an gane cewa a yarbancin da ya ba zagi ya yi ma, matsalar ita ce kawai ya ɗauko abin da ake shi'ar ne na addini ya sa ganga ya wasa da shi wanda bai kamata ya wasa da shi ba. Na farko dama mun ci shi ba musulmi ba ne. Na biyu, shin ana samun al'ummar musulmi a cikin wanda suke ɗaukan wani abu da ya tabbata a addini su irin wannan wasan da shi ko ba a samu? Me yasa hukuncin da muka ɗaukan ma wannan, idan an samu wani yayi a cikinmu, ba ma ɗaukan mai irin wannan matakin? Zan ba da misalai yanzu guda biyu ko guda uku, ba zan tsawaita ba gurin ba da misalan bayan wannan. Allah ya sa na sauke, ana ganin na tura, bari in gani ne, sai dai in ban sauke shi ba, amma na tabbas na tura, na san na tura. Bari ba da misali yanzu. Mun san cewa Alƙur'ani yana da girma. Shin ya halatta wani ya ɗauko ganga da sunan shi musulmi ne, yana buga ta, a cikin buga gangunan shi yana jan ayoyin Alƙur'ani shi kuma saboda shi musulmi ne? Shi ya halatta ya haka? Tambaya ne wannan. Ya halatta? Yanzu ga wannan an ce jikan annabi ne, gashi.
Wallahi tallahi, Hassan da Husaini, Fatima da Ali sun fi kowa. Allah sai waye ya Annabi Muhammad. Ka kira Fatima ta zo da mijinta da yayayenta kaka manzon Allah. Su biyar ne, ba na shida. Wallahi tallahi billahi, duk karatunka ba ka samo na shidan su ba. Annabi Muhammadu, Ali, Fatima, Hassan da Husaini su ne sulhu ba. Da su Allah yake ambato kai, amma ba a
To, shi wannan yanzu an ce jikan annabi ne. Wani lokaci rawa yake, yanzu kuna ganin har sai da ya gumi sharkaf. Kuma wanda yake kira a waƙarsa a farko shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shin yadda bai halatta ba a ɗauko sallah a sa mata ganga a yi shi da irin wannan sigar, shin ya halatta a ɗauko ganga ana kiran sunan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da irin wannan sigar? Ya halatta? Maganar da muke kenan, ya halatta? Wancan ba musulmi ba ne, wayannan kuma musulmi ne. So in muna so mu faɗa ma kanmu gaskiya tsakani da Allah, wallahi irin wannan abin in an yi ma addinin musulunci, mu da ma ahli sunna Allah ya taimake mu, babu abin da ya haɗa mu da ganga a addini, ba abin da ya haɗa mu da ita. So ban ga yadda za a yi ba ‘yan bid'a, tunda na faɗa muku na ce wancan an ce musulmi ne wanda suka yi haɗakar da shi, kuma dole ka koma ka tambayi kanka ina ya samu masallaci, shi ba musulmi ba.
Kafare ne za su ba shi aron masallaci ko musulmi? Na tabbatar wanda za su ba shi aron masallacin ta yi wanda suke kallon cewa idan an ce abu na addini ne, in an haɗa shi da kiɗa da waƙa, su suna ganin ba matsala ba ne. Shi yasa suka ba da masallacinsu a yi. Saboda a cikin mu al'ummar musulmi ɗin akwai waɗanda addinin su shine buga gangar a masallaci kamar yadda wannan suka buga ɗin da sunan sallah. Akwai ko babu? Akwai. So wannan na ba da misali ne ƙwaya ɗaya daga cikin misalai a yanzu. So tun da mun fahimci haka, zan sake ba da wani misali yanzu daga cikin misalai yanzu. Suna da yawa, amma ba zan tsawaita ba da misalai ba a kai. Sannan daga ƙarshe sai in koma sai in ja hankalin wato mutane akan wannan ita matsala ɗin. Zan abin nan zan ba da misali yanzu na biyu akan matsalar nan. Afuwan da Allah. Mutane su mun haƙuri.
Alif lam.
Ina zuwa. Bari, akwai wanda nake so in kunna ne in je kan shi. Dala ina so a sake sauraron wannan waƙar ya haƙuri a
Bala'u illa bimasiya wa ma rufi'a illa bi tauba.
Me ta ce cikin Larabci? Larabci.
Sabo ke saukar da bala'i bai tafiya sai da istighfari.
Gare mu annoba. Wayyo corona, wayyo, cutar corona ta sa ba za mu je kasuwa mu je gona ba. Masallatan Juma'a an kulle da wayau na ni ban taɓa gani ba. Zan riƙa yawaita wanke hannu, sannan na sanya takunkumi, na koma gida ba za ni fito ba.
Dattijo.
Na'am, ya aka yi ji kalle na.
Takunkumi da wanke hannu su kaɗai ba za su ma komai ba. Ba ka da annoba.
To miye maganin ta jikokina?
Sabon Ubangiji, zunuban da muke suka ja mana.
Yo.
Cutar corona ma shaƙo, rashin kunya akawa Allah kuma ba za ta kau ba sai mun tuba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sabon Ubangiji.
Kun ji a waƙa ne wannan, sai quotation ɗin ayan Ƙur'ani, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A wannan waƙar, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a wannan waƙa ɗin. So ina so bari mu ƙara samun ci gaba da
Zunuban da muke sun ka ja mana. Cutar corona ma shaƙo. Muka jawo da hannunmu ba mafita gare mu sai mun tuba.
Allah Ubangiji mun tuba.
Allah ta'ala fi Qur'anil Karimi mai girma. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kasir. Allah Ubangiji ya ce da mun
Kun ga ta jawo aya, kuma aya cikakkiyarta a cikin waƙar da yake akwai kiɗa a ciki, kuma Ƙur'ani take ja. So a gurin mu al'ummar musulmi, wannan tunda musulmi ne suka yi kuma da Hausa suka yi, so a ja Ƙur'ani a saka waƙa a ciki, Wannan ba komai ba ne, ba laifi ba ne. In an yi haka ba a saba ma Allah subhanahu wata'ala ba, daidai ne. So wasu su yi da sunan waƙoƙin Hausa na fim, wasu su yi da sunan waƙoƙi na addini, kamar yadda zan ba da misali, wannan ba laifi ba ne. Wannan kenan, bari mu ƙara samu.
Annoba muka jata kuma Allah na afuwa da mu koma gare shi mun tuba.
Allah Ubangiji mun tuba, kai mana lamuni.
Dala idan waƙar da wa'incan suka yi suka sa ganga suka nuna sallah a wannan hai'ar ba ta halatta ba, wannan nuna cewa an yi izgiri ga addini, an yi ba daidai ba. Shin wa'inda su kuma suke yin wannan yanzu, wane ma'auni ne na shari'a ya halatta musu su kuma yin wannan cewa daidai ne? A ja aya Alƙur'ani a cikin waƙar ma sai da aka ɗauko ƙur'ani aka buɗe, sannan aka ja ayar kuma a cikin waƙar. Amma su wa'annan abin da suka yi sun yi daidai, ba su ci mutuncin addini ba, ba su ci mutuncin ƙur'ani ba. Ya kamata mu dinga jin tsoron Allah. Idan abu ba daidai ba ne, to kowa ya yi shi ba daidai ba ne. Ya zamanto sanda wani wanda ya yi wanda muke ganin ba ma tare da shi a addini, to lokacin ne muke da bakin magana. Amma lokacin da wani kuma ya irin wannan a cikin addini, to shi tun da namu ne, babu maganan cewa a yi wata magana wacce take ba daidai ba. Har da kiraye-kiraye wasu ba, sarkin musulmi fa dole fa sai an ɗauki mataki, dole sai an ahli suna dama Allah ya taimake su. Mu waƙa irin wacce annabi ya koyar da sahabbai aka yi a gaban shi, wacce ba ta da alaƙa da ganga, ita muka yadda a yi. Amma duk waƙar da za a ɗauko a sa ganga ba mu yadda da ita ba. To tawo gida tambaya, shin a cikin al'ummar mu ta musulunci akwai waɗanda suka yadda a ɗauki abin da yake na addini ne a sa ganga a buga ko babu? Idan akwai, me ya halatta nasu, wannan kuma me ya haramta shi? In ko akwai dalilin da ya haramta na wa'ancan, to dalilin da zai sa wa'ancan nasu ya zama haram shine dalilin da zai sa wa'annan nasu su ma haramun ne, la farka, babu bambanci. Wannan kenan. Bari sake ba da misali na gaba. Kun ga wancan zai zo ya rawa ya gumi, ya ma ce shi an ce sharu ne wai, kuma rawar tasa wani lokaci da mata yake girgiza jiki. Ɗaya kenan. Wannan yanzu kun ga na kawo na ba da misali da ita. To zan ba da misali da ta uku yanzu, wanda ɗazu na ga ana ma wani bawan Allah yana ma wani gyara, wai ya ce wai shine MC manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, MC fa na annabi fa. Sai ya ce a'a, to wai cewa ba shi ba MC ba ne na annabi, wai sai abin ya suke so ya zama wata rigima rigima, wani tashin hankali tashin hankali. Ina so da Allah a saurari wannan.
Aikin da zan yi ƙarin ƙadari ba dan halin ba a bani dan farkon zikiri. Kara mun gada na can bulo ban geji ba, Baba Sharu Sani halin ka ne ba ruwa ba. Na babu babu ta gama amsa annabi nan abada. Dai ba kai ba wani ka bana gane shi, tintini baya nan sanin sama na goge shi. Bana tuna mai girma bayan ka kowa ne ne shi, jagoran kudura har abada kai ne furcin bakina.
Saka ne kaɗan aji. Akwai ɗaya daga cikinsu da na gani cikin masu rawan nan a nan gurin da ya ce shi ne ‘yamsin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Dan girman Allah, a matsayin ka na musulmi, shin ya kamata wani yanzu ya zo ya naɗa kan shi ya ce shi ne ‘yamsin annabi? To sai ku dawo, sai ku duba ku gani suwaye ake samu da irin waɗannan ababen. Babu wani in ka cire ahlus sunna, alhamdulillahi, sai wasu 'yan ragowar firak da ba su da yawa, da ba su shahara ba, da ba su da addinin su bai da alaƙa da ganga sai ahlus sunna. 'Yan shi'a suna da alaƙa da ganguna, 'yan ɗariƙa, ɗariƙar ta ƙadiriya da ɗariƙar ta tijjaniya duk suna da alaƙa da ganga. Amma mu dama mun ce asalin addinin mu bai da alaƙa da ganga. So ba dobido ba, duk wani wanda ya ɗauko abin da yake na addinin musulunci ne ya yi shi ta irin wannan hanyar, ya sa ganga a inda bai kamata ya sa ganga ba, to yadda kuka taru kuka tsine mai albarka, shi ma ku taru yanzu ku sace Allah ya tsine masa albarka. Haka ya kamata a ce kun yi. Don haka irin wannan rawar da wannan kiɗe-kiɗen da waƙe-waƙe da wasu suka shigo mana da shi addinin musulunci ta windo, to dama asali ya kamata a sani cewa ba namu ba ne, ba mu da alaƙa da shi, shigo mana da shi akai. Da haka idan irin wannan mawaƙan sun gani sun zo sun yi abu da sunan addini, ko da ba musulmi ba ne, to ta hanyar irin wannan koyarwar da suka ga wasu musulmin na yi, na rantse da Allah shine abin da ya ba su damar ɗauko mana irin wannan abin su zo mana da shi cikin addinin musulunci. Wannan shine abin da kuma yake faruwa, wannan kuma shine abin da ya faru. Wannan shine abin da ya faru. Magana ta kusa da ƙarshe da nake so in yi, ba tsawaitawa nake so in yi ba. Sai ka duba ka gani a duk cikin masu da'awar addinin nan, tsakanin ahlus sunna da 'yan shi'a da 'yan ɗariƙa, ɗariƙar ƙadiriya da tijjaniya, dan Allah su wane ne addinin su bai da alaƙa da ganga? Daga nan za ka gane to suwaye ba su da gudunmawa cikin abin da wa'annan mutanen za su yi. Ta yaya addininku yana da alaƙa da ganguna da wannan kaɗe-kaɗen da raye-rayen, kuma wani in ya zo irin abin da kuke yi a yanzu, 'yan Hausa fim, dala 'yan Hausa fim suna ɗauko abin da yake sha'ar ne na addini sai isgiri da shi a Hausa fim, ko ba sa yi? Yanzu ba kwanan nan wata fim ba ta zo ta saka karatun Ƙur'ani da sunan wasan fim, aka yi isgiri ga karatun Ƙur'anin? Ba kwanan nan aka yi haka ba? Ba kwanan nan aka yi haka ba? Kwanan nan aka yi haka. So in muna so, tun da yanzu al'umman musulmi sun gane cewa ɗauko abin da yake sha'ar ne na addini irin wannan, a zo a sa ganga a inda bai kamata a yi ganga. Yanzu ai kowa ya sani a Najeriya, sai da in mutum ya ƙi Allah ba zai faɗa ma, amma akwai musulmin da suna buga ganga a masallaci, kuma buga gangar a masallaci addininsu ne. Ya ba ku tashi hankali ba? Eh, yau in ya ce wata ɗariƙa isamu ɗariƙar ta yarda a buga irin waɗannan gangunan a masallaci a yi har sallah, kuma ɗariƙar tana da azkar ɗinta da wuridinta, kuna ganin akwai wanda ya sai ya hana shi yin addinin a haka? Ai ba wanda ya isa. Saboda haka wannan shine maganar da muke yanzu. To masu al'ummar da suke saurara yanzu, tunda kun fahimci ɗauko abin da yake sha'ar ne na addini a kawo shi da irin wannan sigar cin mutunci ne ga addinin musulunci, to duk wani wanda yake yin wasan Hausa ya ɗauko wani abu ya saka shi a fim da sunan kwaikwayo kuma izgiri ne ga addini, ya ajiye shi gefe yanzu. Duk kuma wani malami da yake da mabiyan da suna ɗauko ganga su zo su ɗauko wani abu na addini su buga, to lokaci yayi da ya kamata su ma su ajiye wannan abin a gefe yanzu, in dai ana so. Amma ba zai yi ba ku ku zo ku ɗauko ganga ku buga da sunan addini, sannan ku zo ku ɗauko addini ku wasan kwaikwayo da shi, ku ce wani ma ba zai zo ɗauko Abu na addini ya buga ganga da shi, wani ba zai zo ɗauko abu na addini ya yi wasan kwaikwayo da shi ba. Abin da zan rufe da shi, asali ba wannan magana ya kamata in yi ba. Magana ce, hadisi ya tabbata cikin Musnad na al-Imam Ahmad, hadisi na 21,897, hadisin Abi Waqidil Laisi, yana faɗa yana cewa annahum kharaju an Makkata ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama ila Hunaini. Sun fita daga garin Makka sun tafi Hunaini. Qala, ya ce, wa kana lil kuffari sidratun ya'kufuna indaha. Kafirai suna da wata magariya da suke lizimtatta da bauta. Wa yu'alliquna biha aslihatahum, suna rataye makamansu saboda neman sa'a. Yuqalu laha zatu anwadin, ana ce mata ma'abuciyar rataye-rataye. Qala, sai ya ce, fa mamarna bi sidratin khadara azimatin, sai muka wuce ta wajen wata magariya katuwa koriya. Qala, sai yake cewa, fa qulna, sai muka ce, ya Rasulullahi, ij'al lana zata anwadin, ka sanya mana wato bishiya ma'abuciyar rataye-rataye kamar yadda wa'annan suke yi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa, qultum wallazi nafsi biyadihi kama qalat banu Isra'ila li Musa. Annabi ya ce, na rantse da Allah kun faɗa irin yadda banu Isra'ila suka faɗa wa Annabi Musa. Allah Maɗaukakin sarki ya ba da labarin bani Isra'ila cikin Suratul Araf. Bayan da Fir'auna ya biyo su zai hallaka su, Allah ya tsallakar da su, sannan ya hallaka Fir'auna. Suka tsallake kogi, suka je suka samu wasu mutane na bautar wani abu. Allah ya ce, wajawazna bi bani Isra'ila al-bahara fa ataw ala qaumin yaqufuna ala asnamin lahum. Bayan sun tsallake teku, suka zo suka samu wasu mutane na bautar wani abu, bautar gunki. Qalu, suka ce, ya Musa, ja'al lana ilahan kama lahum aliha, sa mana abun bauta kamar yadda wa'annan suke da abun bauta, gashi muna gani. Qala, sai ya ce musu, innakum qaumun tajhalun, ku mutane ne jahilai. Sai ya ce, inna ha'ula'i mutabbarun ma hum fihi, wallahi abin da wa'annan suke ciki halaka ne, sannan wa batilun ma kanu ya'malun, sannan abin da suke bauta banna ne. Sai ya ce, qala a ghayra Allahi abgikum ilahan, yanzu wani Allah zan neman mai zan abin da za ku bautawa, wa huwa faddalakum alal alami, bayan Allah shi ya fifita ku akan talikai. To lokacin ne sai manzon Allah ya ce, innaha as-sunan, wallahi wannan sunna ce. Sai ya ce, la tarkabunna sunana man kana qablakum sunna sunnatan, sai kun bi hanyar wanda suke gaban ku sunna sunna, ma'ana irin yadda suka yi sai kun yi. A cikin Sunan Tirmizi, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama haka ya faɗa cewa ila ya atiyanna ala ummati ma ata ala bani Isra'ila hazuwan na'ali bin na'ali, sai ya zo wa al'ummata irin yadda ya zo wa bani Isra'ila, kamar takalmi kafar dama da kafar hagu. Annabi ya ce, hatta in kana minhum man ata ummahu alaniya, wallahi idan cikin wancan al'ummar an samu wanda yana iya zuwa ya kwanta da mamashi ya yi tsirara ya sadu da ita a gaban jama'a, annabi ya ce, lakana fi ummati man yasna'u zalika, a cikin al'ummata sai an samu wanda sai ya aikata haka. To wannan abin da muka ga ya faru yanzu, na rantse da Allah natija ce ta karantawar malaman bid'a. Mu da ma ahli sunna ba mu da alaka da kiɗa da ganga, amma su suna da alaka da kiɗa da ganga. To tunda ko suna iya ɗauko wani abu na addini, ƙarshe dai Allah, ƙarshe manzon Allah, ƙarshe Alƙur'ani, su ɗauko su sa su yi waƙa, su yi kiɗa, su kira sunansu. To don wani kuma yanzu ya ɗauko sallah ya yi ta ana ganin shi da shi'ar na sallah ya yi, ba ku kuka buɗe mai ƙofa ba? Ku kuka buɗe mai ƙofa. Wannan shine abin da ya faru. Mu dawo wajen abin da ya shafi yadda annabi ya faɗa, koyi da al'adun mutanen nan da muke aurenmu in mun zo, mai koyi da al'adunsu, makarantunmu wajen sa kaya, ai koyi da al'adunsu. Babde yanzu kwanan nan waɗanda aka kama a Kano ana tunanin auren jinsi za su yi namiji. Ɗazun nan nake ganin Hisba da ta kama ɗaya daga cikinsu ana mai tambayoyi, sai ya ce wai babde ne, a wajen babde ne aka yanka kek, sai ɗaya ya zo ya sumbaci bakin ɗaya, Wai su ba auren jinsi suka yi ba. Dala wannan birthday ɗin, me alaƙar musulmi da shi? Namu ne ko nasu ne? Mun aro ko ba mu aro ba? Mun aro. To tun da haka ne, ba zuwa zami ba in irin wannan matsalar ta faru mai ta zage-zage. Duk abin da muka san cewa ba namu ba ne, kayan aro ne, mu mai musu da kayansu sai mu zauna lafiya. Dama Bahaushe ya ce kayan aro kayan banza ne. Yanzu ku duba ku gani makabartunmu yanzu. Fama muke yi da mutane sambod da suke zuwa suna sakawa. Ku kalli makabarta mafi alheri wacce ɗaliban manzan Allah ke kwance a cikinta a Madina, ita ce Baqi'a. Za ku ga babu irin wannan shirman. Amma yanzu ku kalli makabartunmu ku gani, mafi yawancin garuruwanmu ba ta da bambanci fa da makabartun Kiristoci ba. A zo a sa sambod, a sa wane ne, a zo a gini a kan kabari, a sa farar ƙasa har da tiles duka ana sawa a kabarburanmu. To ni shawara nake ba al'umman musulmi, ba zuwa za in wani abu ya faru ba irin wannan mu zo mu ta zage-zage, a'a, abin da muka san cewa ba namu ba ne, kayan aro ne, nasu ne, bai da alaka da addinin mu, to mu bar musu kayan su, mu sakan musu. Da aka ganga da kiɗa da waƙa da wasu suka shigo mana da shi da sunan addini, wannan ya nuna maka asali dama ba kayan mu ba ne, kayan wasu ne, shigo mana da shi aka yi da a cikin addinin musulunci. Wannan shine an samu ɗan ƙwairan manzon Allah, ban malam manzon Allah, bar mana cogen manzon Allah, rashin mutunci irin wannan haka aka samu. Saboda haka wannan shine, Allah maɗaukakin sarki ya samu dace, ya samu cika da imani da kuma aiki mai kyau. Saboda haka duk wanda ya tsine ma Davido akan wannan, to daga yau duk wanda ka gani ya ɗauko wani abu na addini ko yana waƙa ya ja ayoyin Ƙur'ani da kiɗa a ciki, wannan cin mutunci, ka ce shi ma Allah ya tsine mai albarka. Ko ya ce zai wa annabi waƙa amma zai saka kiɗa a ciki, to ka ce shi ma Allah ya tsine mai albarka. Wannan shine abin da ya kamata ku riƙe. Amma ma dama za mu ɗauko Ƙur'ani a ja ayoyin da sunan waƙa, a zo a ce za a yi wa annabi waƙa, a zo a saka gangunan da su kiristocin suke sawa, to mele in sun ɗauko su ma gobe abin da yake sha'ar ne na addini? Ai tun da na faɗa tambaya guda biyar ne, na ce na farko a tambaya, shin musulmi ne? Kowa ya yarda ba musulmi ba ne. To a inda yake rayuwa yana da alaƙa a familinsa akwai musulmi, akwai inda ba musulmi ba, kowa ya san akwai. Na uku, gurin nan da suka yi waƙan nan, da zai waƙan nan ne ya gina masallacin, ko akwai waɗanda suka ba su aran masallacin? Na huɗu, waɗanda suka ba su aran masallacin in musulmi ne, me alaƙar su da addinin musulunci ta hanyar shin suna kallon idan abu yana da alaƙa da addini a haɗa shi da waƙa haramun ne, ko a gurinsu daidai ne? Na biyar, na faɗa na ce wanda aka ci ya yi waƙar nan haɗaka suka yi, na faɗi sunansa ga wanda ke bina. Na shida, in kun gane cewa wannan abun ba daidai ba ne, to duk wanda ya shigo mana da waƙa da kiɗa a musulunci, to a gane baƙon abu ya shigo mana da shi, ba namu ba ne, a tattara a mayar mai. Na bakwai, idan wannan ita ce ƙa'idar mu, in dai akwai wani abu da ya tabbata a addini, wani ya ɗauko shi ya sa ganga da waƙa yi shi a sigar da bai dace ba, to da ‘yan Hausa fim yanzu ba kwanan nan wannan ya zo ya waƙan nan, wa zai baka bayan annabi ba? Sanda muka zo muka ce Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai yake da haƙƙi na shi ne ke bayarwa. Yanzu ai akwai garuruwan da ana fama da matsalar ruwa. Dan Allah idan aka rasa ruwa, in an fita za a roƙi ruwa a wajen gari, manzon Allah ake roƙo ya ba da ruwa ko Allah? Ruwan nawaye? Da a ce annabi ke bayarwa ba Allah subhanahu wa ta'ala ma, ko Allah yana bayarwa annabi ba yana bayarwa, da duk garin da aka rasa ruwa cikin damanan na idan sun fita waje za su yi roƙon ruwa a waje, to in sun je sai su haɗa biyu, sai su roƙi Allah sai su roƙi manzon Allah, saboda dukkansu suna bayarwa. Ko kuma kar a ɓata lokaci, ba sai an roƙi manzon Allah ba, sai a roƙi Allah ba sai an roƙi Allah ma, sai a roƙi manzon Allah kaɗai tunda Allah na bayarwa. Yanzu ba kwana-kwanan nan wani ya zo wannan waƙa ba ta shirme da sunan wa zai baka bayan manzon Allah, bayan kuma wallahi babu almu'ti wanda zai bayar. Ai na ba da misali yanzu, Akwai jihohin da har yanzu suna fama da matsalar ruwa. Idan an fita za a yi roƙon ruwa, abinda manzon Allah yake da shi haƙƙi na ɗa'a, yadda ya ce a yi sallar a yi, shi ne an wa annabi ɗa'a. Amma wa za a nema ya bayar? Allah subhanahu wa ta'ala, dan shi ke bayarwa. Yanzu ba kwana-kwanan nan wani wannan waƙar ba ta zo ta tashi ƙura, wa zai baka bayan annabi? So wannan shine abin da muke faɗa. Sannan magana ta ƙarshe, addinin musulunci wallahi tallahi dole mutane sai sun tsaya sun koye shi ta inda ya dace. Mutum ba zai zo kawai da sunan hamasa ba, yana ganin cewa wai da haka tunda shi musulmi ne, shi yana da damar duk shirman da ya ga dama ya ɗauko ya zo ya yi shi a cikin addini da sunan addini. Wani ne wanda ba shi ba bai isa ba yi, wala ba ma addinin musulunci haka. Wannan shi ne. Saboda haka mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya sa muke riƙe da Ƙur'ani da sunna akan fahimtar mutanen kirki, kuma wannan ita ce kaɗai hanyar da za ta tsiratar da mutum. Da haka za ku ga ko alama ba mu da alaƙa da abin da ya shafi rawa da kiɗa da sunan addini. Kowa ya sani har abadan, har gaba da abada. In ka ga rawa da waƙa da sunan addini, a'a, sai dai wani abin wanda ba mu ba. Wannan shine tsokacin da wato zan yi akan wannan abin da ake. Sannan magana ta ƙarshe, mu ba za mu tsine masa albarka ba, sai dai mu yi masa addu'a Allah ya haskaka ƙirjinsa, ya kuma shiryar da shi zuwa ga addinin musulunci, kuma ya sa ya fahimci musulunci, haƙiƙanin musulunci, yadda musuluncin yake. Inda zan ba da misalai irin waɗannan waƙoƙi masu muni da wasu ma suke yi, kaga yarinya baliga balagaggiya ta zo tana kwanta tana birgima ana kiɗa tana cewa a kwanta don Muhammadu, a runguma don Muhammadu, a yi waye a yi waye, duk ba gashi muna kallo ba. Ku a gurinku mace baliga ta zo ta kwanta tana ce a rungume ta dan annabi, a kwanta dan annabi, wannan ba cin mutuncin manzon Allah ba ne. Yin waƙa da irin wannan sigar ana kiran sunan annabi, wannan daidai ne saboda musulmi ne ke yi. Amma yau da wasu wanda ba musulmi ba za a gansu sun zo sun kwanta suna cewa a kwanta don Muhammadu, a tashi don Muhammadu, a rungume su don Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, sai kuma mu tashi hankali sai mu ce shikenan sun ci mutuncin annabi, Allah ya tsine musu albarka. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Wannan shine tsokacin da zan yi. Idan an jima in Allah ya kai mu bayan sallar isha'i kaman ƙarfe 9:30, maganar da waccan matar ta yi a BBC wanda ya tashi ƙura na ɗan yi tsokaci a kanta na wasu mintuna, maganan tsaka. To akwai wani wanda wannan ɓangaren ya karanta, insha Allahu ƙarfe 9:30 in an jima da daddare zan yi inviting ɗin shi, zan gayyace shi daga jihar Neja, za mu tattauna da shi a wannan shafin da izinin Allah subhanahu ainihin wato wata'ala. Saboda haka sai idan Allah maɗaukakin sarki ya kai mu in an jima a sai mun haɗu. Sannan wanda suke bibiyan mu, muna da karatu ya kamar yadda aka sani tsakanin magariba zuwa isha'i a masallacin Malam Khamis ainihin wato Almisiri. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace, ya kuma tsare mu, ya tsare mana ainihin wato imanin mu, ya sa mu rayu akan sunnar manzon Allah akan fahimtar magabata. Wannan zai nuna maka wallahi babu addini na gaske wanda annabi ya zo da shi in ba ka koma ka riƙe Ƙur'ani da sunna ba akan fahimtar wa'ancan mutanen kirkin farko. Da ka koma ka yi riko da Ƙur'ani da sunna akan fahimtar magabata, duk wannan shirman da ka gaba ka da alaka da shi. Allah ya shiryar da mu, Allah ya tsare mu, ya kuma tsare mana imanin mu. Saboda haka wannan ne shine takaitaccen tsokacin da zan yi, ba tsawaitawa zan yi ba. Wa bihadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.